Game da jam'iyyun adawar dai da suka kumshi fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka hada da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma wanda ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, da Dr. Umar Ardo, da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark, sun aikewa hukumar zaɓe ta Najeriya INEC wasiƙar neman yau sabuwar jam'iyyar ta ADA rijista a jiya. Sai dai kuma duk da wannan sanarwa, har kawo yanzu tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar bai fito fili ya bayyana fita daga jam'iyyarsa asali ba. Dr. Umar Ardo shine sakataren kwamitin da aka kafa wanda ya samar da wannan sabuwar jam'iyya.
ADA, All Democratic Alliance, kuma mai alamar masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu dole ne a yi harkan noma, harkan abinci, kuma arewa na cikin wahala. Babban abin da zan gaya ma shine, ka san akwai abin da ake kira National Opposition Coalition Group, wato 'yan adawa wanda ya haɗe da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku da Peter Obi da Tambuwal da Aregbesola, ga sunan dai barjak a cike. Su ɗin ne suka yi setting committee na rijistarin jam'iyya. Tsohon gwamnan Rivers shine chairman namu, Rotimi Amaechi, kuma ni ne secretary na wannan kwamiti din, kuma shugabanmu na coalition din, Senate President David Mark, ya ba da umarni mu yi applying a INEC, sannan mu gaya wa duniya mu yi applying. Mun gane kan cewa in an rarraba jam'iyyu ba za mu sami a galaba ba a zaɓe mai zuwa.
Kazalika jam'iyyar da suka yi wa take da adalci ga kowa, a cewar gamayyar 'yan hamayyar, za ta taka rawar a zo a gani a manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Na tambayi sakataren kwamitin sabuwar jam'iyyar ta ADA Dr. Umar Ardo, shin ba su da wata fargaba game da ɗorewarta?
Manufofinmu sun bambanta gaba ɗaya da wancan tsoffin jam'iyyoyin nan. Saboda mu manufofinmu manufofi ne na kare al'umma, ba wai na son kai ba. Ƙasar nan ta sami zaman lafiya, ta sami lumana, sannan kuma mu ga tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa. In mun bari Tinubu ya yi shekara 8, arewa kan sai dai wani gari, sai dai wani, amma ba arewa ba. Ka duba a cewa an ɗauko triliyon 15 a yi a hanya wanda babu arewa ciki ko ɗaya. A ce wai an ba da $2.6 billion saboda a yi factory na auduga kuma a kudu. Ina ne auduga ake neman auduga a kudu? Sannan wai a ce an yi dam na noma guda bakwai a ƙasar nan, guda shida duka a ƙasar Yorubawa. Ina matsayin arewa?
Rigingimun cikin gida dai babbar matsala ce da dukkan manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya suke fama da ita, wadda ake dangantawa da rashin adalcin da ake zargin jam'iyya ko wasu manyan 'ya'yanta na yi wa ƙanana kashin dankali. Wannan ne ma yasa jam'iyyun da ke fama da matsalar shugabanci, ciki har da SDP da Labour da NPP da kuma jam'iyyar PDP. Sai dai a yanzu game da 'yan jam'iyyar adawar da suka fito da wannan sabuwar tafiya na cewa suna ƙoƙarin barin gidansu ne na asali domin kaucewa hakan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.